Jama'a, barkanmu da warhaka. Muna nan dai a shafinmu na Gudulley Farms, inda muke nusar da ku yadda ake noman cikin gida. Darasinmu na yau zai magana ne akan takin gargajiya. Don haka ku biyo mu zuwa shafukanmu na YouTube, Facebook da Instagram. Idan kuka shiga shafinmu na YouTube, kada ku manta ku danna ƙararrawa, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing, ku yi comment, yadda da mun ɗaura sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye a screen ɗinku. To, kamar yadda na faɗa, darasinmu na yau zai magana ne akan takin gargajiya, aikin shi, muhimmancin shi, cancanta da kuma gargaɗi akan yadda za a yi amfani da shi. To, da farko, menene takin gargajiya? Takin gargajiya shine manure kenan a Turance. To, wannan takin na gargajiya ya kasu kashi biyu. Akwai wanda ake samu daga yayi, compost kenan, wato yayi irin ganyayyakin da suka faɗi daga itace da kayan abinci irin ɓawon dankali, ɓawon doya, ɓawon fruit su kankana, abarba da sauransu. Idan aka tattara su, sai a tona rami a zuba, sai a bar su su ruɓa, su tsima, su zagwanye, sai a kwaso su a je a baza a gona, ya zama taki kenan. To, sannan kuma akwai taki wanda ake samu daga kashin dabbobi. To, wannan na ta kashin dabbobin shi za mu yi magana a wannan darasin. To, idan aka ce kashin dabbobi, ba kowane kashin dabba ba ne ke amfanuwa a matsayin taki. Misali, yanzu ba za mu je mu kwaso kashin kare ko kashin aladu haka mu zo mu zuba a shukunanmu ba. A'a, dabbobin da ake amfani da kashinsu a wajen yin taki su ne shanu, kaji, awaki, tumaki, dawaki. To, wa'innan su ne suka fi cancanta a yi amfani da kashinsu a matsayin taki. To, cancanta, in aka ce cancanta, abin da nake nufi da cancanta a nan shine, a gargajiyance mukan je kawai mu ɗebo kashin nan na dabbobi kawai mu watsa ma shukuna. Amma idan aka bi ƙa'ida, kowane kashin dabba akwai shukar da ya cancanta a sa mata. Ba wai kawai a je a hauya a yi ta zuba ma abin nan ba, wai in aka sa ba zai yi ba, zai yi amfani. Amma idan aka bi wannan ƙa'idar, za ka ga amfanin ya fi nunawa. Na'am. To, bari mu ɗauki waɗannan kashin dabbobin ɗaya bayan ɗaya, sai mu yi bayani a kansu. To, bari mu fara da kashin kaji. A takin gargajiya kashin kaji shine na ɗaya, an ba shi lamba ta ɗaya saboda ƙarfinsa da darajarsa da ingancinsa. Shine na ɗaya duka, ya fi kowane taki amfani a cikin kashin dabbobi. To, shi wannan kashin kaji ya fi cancanta a yi amfani da shi ga vegetables da flower. Wato idan na ce vegetables, ina nufin irin su kabeji, alayyahu, tumatur, tattasai, lettuce da dai sauran dai abubuwa dai vegetable dai da aka sani, su broccoli, su menene dai, yawwa. To, su aka fi, sai kuma a fulawoyi irin su rose flower, marigold flower, ga su nan dai duk dai wani flower. To, kashin kaji ya fi cancanta a sa su waɗannan vegetables da kuma fulawoyi. To, ya ake amfani da wannan kashin kaji? Ba zuwa kawai ake a ɗebi kashin kaji a je a antaya wa shuka ba, a'a, saboda shi kashin kaji yana da sinadarin nitrogen mai ƙarfi wanda shi ne mafi soyuwar sinadari ga waɗannan su vegetable da flowers ɗin. To, shi kashin kaji dama yanayin shi yana da ƙarfi da kuma zafi. Misali, idan kuka je inda kaji suke saka kashi lokacin da ake kiwon su, suke saka kashin fresh, za ku ga wurin yana hayaƙi. A lokacin da ɗan adam zai cusa hannunsa a wannan kashin, hannunsa na iya saɓulewa saboda tsananin zafin shi. To, yadda ake yi, idan aka ɗebo wannan kashin kajin, za a zo a zuba shi a gona. A bar shi nan a gona, rana ta ɗan daka, ruwan sama ya daka, ya yi leaching, ya yi sinking. In aka ce leaching, ana nufin ya shiga cikin ƙasa, ya bi ƙasar da kyau. Sannan lokacin kun ga ƙarfin shi ya rage, to daga baya sai a zo a yi noma, sai a zo a yi shuka. Idan kuma ga masu shuke-shuke da buhuhuwa ne, to sai a zuzzuba takin cikin buhuhuwa, a hauya da ƙasar, sai a yi ta ban ruwa kamar har na tsawon sati 2 haka. A yi ta ban ruwa kawai ba tare da an yi shuka ba. Bayan kamar sati 2 sannan sai a zo a yi shukoki a cikin waɗannan buhuhuwan. To, a haka a wannan lokacin wannan ƙarfin nashi ya rage. To, a haka ne za a amfana da shi. Sannan yana da wani amfani shi takin kashin kaji, yana kashe irin ciyawa.
Amma fa ba kowane iri na ciyawa ba, saboda akwai irin ciyawa masu tsananin taurin kai, amma dai da dama an san shi yana kakkashe irin ciyawowi. Wato ɗaya daga cikin abin nan amfanin shi kenan. A ɓangaren kashin shanu kuma, shi kashin shanu an fi amfani da shi a shi ma vegetables da flower da kuma duk wata shuka mai buƙatar soil acidity, wato acid da ke cikin ƙasa. Kar ku je ku ɗebo acid a laboratory ku je ku antaya wa shukokin ku, ku ce 'yar Gudulle ce ta faɗa, ban faɗa ba. Soil acidity na ce, acid na cikin ƙasa. Yawwa, shi soil acidity haka Allah ya halicci wannan ƙasar da wannan acid ɗin. Yawwa, ba wai zuba shi ake ba. So su shukokin da ke buƙatar wannan soil acidity ɗin sun haɗa da wake, parsley, celery, tumatur, albasa, broccoli, dankalin Turawa da na Hausa, attarugu, tattasai da lettuce. Su ne shukokin da ke buƙatar soil acidity. So idan mutum ya shuka irin waɗannan shukokin, ya fi dacewa ya yi amfani da kashin shanu, ya fi inganci a irin waɗannan shukokin. Sannan shi ɗaya daga cikin kuma kyan amfani da kashin shanu shine yana saurin zagwanyewa, yana saurin narkewa ya bi ƙasa. Yawwa, to takin mu na gaba shine kashin dawaki. To shi ma kashin dawaki duk ɗaya ne da kashin shanu. Ana amfani da shi a flower, vegetables da duk wata shuka mai buƙatar soil acidity. To akwai gargaɗi akan amfani da kashin dawaki. Gargaɗin shine kashin dawaki yana ƙunshe da iri na ciyawa sosai a cikinsa. Idan dawakai suka ci, to wai dawaki ko? Yawwa, kar in kwafsa, dawaki shine jimlar jam'in doki. To idan dawaki suka ci ciyawa, ba sa, kamar ina ga system ɗinsu bai iya narkar da wannan ƙwayoyin ciyawa ɗin. So idan suka yi kashi, aka ɗauki kashinsu aka yi amfani da shi a matsayin taki, to a inda aka sa shi ciyawa sai su rinƙa tsirowa. To sai mai gona ya lura ya rinƙa cire ciyawa akai akai. Ciyawa, mutane da dama ba su sani ba, ciyawa tana da matuƙar illa a shukokinmu. Illar ciyawa shine, misali yanzu kana da shukarka, a ce a ɗauko shuka haka ƙwara ɗaya, sai a ce ciyawa kamar ƙila irin tushe 10 haka sun tsira a zagaye da ita. Idan ka shukan nan taka tana buƙatar kofi ɗaya ne na ruwa don ta haɓaka ta inganta. To idan ka zo ka sa mata kofin nan na ruwa, to wannan fa kofin fa za ta raba shi ne da ciyayin nan guda 10 da ke zagaye da ita. Kun ga kenan wannan kofin na ruwa za a kasa shi gida 11 kenan. Kowane tushen ciyawa ya zuƙa, sannan ita ma shukar taka ta samu ta zuƙa. To haka idan ka sa taki da duk wani abu na amfanin wannan shukar, duk waɗannan ciyayoyin za su yi haɗaka ne, su ganganɗa kai, su haɗa kai, su tace, su kwashe ma wannan shukar. To shi yasa mai gona, da zarar ka ga ciyawa a gonarka, ka garzaya ka cire, domin tana da illa sosai a shukoki. To kashin mu na gaba, au, kashin mu ne? Kashin dabbobi. Kashin dabbobi. Sorry, kashin dabbobi. To takin mu na gaba shine kashin awaki. To shi kashin awaki shine na biyu a duka taki, kamar yadda kashin kaji yake na ɗaya, shine na biyu akan a muhimmanci da inganci. To shi kashin awaki kamar in ce komai da ruwanka ne shi. Shi ana amfani da shi a kamar su gero, dawa, masara, alkama, kai komai da kuka sani duk ana sa ma abin nan kashin abin nan awaki, da kuma tsirrai waɗanda ake amfani da su a wajen magani kamar su na'ana'a, rosemary, lemon grass, dandelion, sage da dai sauransu. Duk ana amfani da kashin awaki wajen waɗannan tsirrai. Takin mu na gaba shine kashin tumaki. To shi kashin tumaki shi bai kai na awaki ƙarfi ba. Yawwa, shi kashin tumaki an fi amfani da shi a ɓangaren, ana amfani da shi a matsayin top dressing na flower da vegetables. Top dressing, wato in aka ce top dressing, wato in ga ya zan bayani, okay, kamar idan aka yi shuka sai a zo shi ba a hauya shi da ƙasa. Akan ɗebe shi ne a saka shi a tushen shuka haka, a rufe tushen inda ƙasa take, sai a rufe ƙasan. Shine top dressing. Sannan abin da yasa ake haka shine yana taimakawa kamar a matsayin, okay, kamar a ce mulching kenan. An fi fahimtar mulching.
Idan aka sa shi a tushen abin aka rufe tushen shuka da shi, to da yake yana da sinadarin potassium mai ƙarfi a cikin shi, so yana taimaka ma shuka wajen juriya na fari. Ko an ɗan kwana 2 ba a sa mata ruwa ba, wannan rufewan da aka yi yana hana wannan tushen yayi saurin bushewa. Sannan kuma content ɗin shi, shi sinadarin shi da ke ciki na potassium ɗin, as yana sinking, yana shiga cikin ƙasa, bishiyar shukar tana tsotso, to yana bata wannan juriyan na fari. Takin mu na gaba shine kashin zomo, zomuna, zomunaye, zomaye, zomakai. Ni ban san jam'in zomo ba, ni dai zomo na sani. To Hausawan cikin mu, ku garzaya comment section ku taimaka mana da menene jam'in zomo. Ni ma kaina ban sani ba, ina son in sani. Da Allah a amsa mana a comment section. Yawwa, to bari mu ce zomo kawai. To kashin zomo shi kuma ana amfani da shi ne a wajen kula da carpet grass. Idan aka sa ma carpet grass kashin zomo, yana sa, kun san akwai lokaci, wani lokaci da idan kuka ga inda aka sa carpet grass, za ku ga wani wuri ya ɗan fading haka, ciyawar bata cika ba, carpet grass ɗin bai cika ba, sai ka ga kamar irin ya ɗan kwikwice haka. To idan aka sa ma irin wannan carpet grass ɗin kashin zomo, yana haɓaka sosai, ya sa shi yayi duhu, yayi kore shar. Wato ɗaya daga cikin amfanin kashin zomo kenan. Sannan ana amfani da shi wurin mulching ɗin rose flower da vegetables da kuma flower bed, wato gadon renon iri kenan. Sai a sa shi a matsayin mulch, wato a sa shi kamar top dressing, yadda na yi magana akan kashin tumaki a baya. Yawwa. Sannan shi kashin zomo yana ƙunshe da sinadarin NP. Idan ba ku manta ba, a bidiyo na na baya da ya gabata na yi magana akan NPK, wato wannan takin na zamani mai suna NPK. To shi kashin zomo yana ƙunshe da sinadarin NP banda K ɗin, wato nitrogen da phosphorus kenan. Yawwa. To har wa yau ana amfani da shi kashin zomo wajen speeding composting. To in aka ce composting, kamar daga compost manure kenan. In aka ce composting, wannan yayin da, kamar yadda na yi bayani a baya, idan aka kwaso yayin ganye da kayan abinci aka kima a rami, to da za a samu kashin zomo a lokacin a zo a zuba. To kashin zomon yana taimakawa wajen saurin zagwanyewar waɗannan yayi-yayin da aka kwaso aka zuba a rami. Sai saurin zagwanyewa, yayi saurin zama taki, saboda a zo a yi abin nan, a zuba a gona. To akwai ɗan gargaɗi game da amfani da kashin zomo. Idan kai ta'ammali da kashin zomo, ana son a wanke hannu da kyau da sabulu. Bayan an wanke hannu da sabulu, sai a jiƙa ɗan ruwan gishiri a tsoma hannu a ciki, saboda ya kashe waɗannan ƙwayoyin cututtuka. Saboda shi kashin zomo dabba ce wadda take yawan samun matsalar tsutsar ciki. So idan ka yi ta'ammali da kashinta, akwai waɗannan ƙwayoyin tsutsar ciki a kashin. Idan ka je kawai ka wanke hannu da ruwa kawai, ordinary ruwa, ka je ka sa hannu ka ci abinci, to za ka iya sanya waɗannan ƙwayoyin ƙwayaƙwan tsutsan a cikin cikinka, sai ka zo ka dinga fama da matsalar tsutsar ciki. To shi yasa ake son a yi amfani da sabulu bayan an yi amfani da kashin zomo, a wanke hannu da kyau, a kuma ɗarwaye da ruwan gishiri. To jama'a, a haka na kawo ƙarshen wannan darasin namu na takin gargajiya. Kada ku manta, ku bi mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da Instagram mai suna Gudulley Farms. Kada ku manta. Sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku gani kuma da sabon bidiyo mai ƙayatarwa. Assalamu alaikum.